Wa min kamali fitnatil abdi, malam ci gaba yake cewa yana daga cikin kamalar kaifin hankalin bawa, wayon bawa, a ce bawa mai wayo ne, mai basira ne, mai fahimta, shine fitna. Fitna daban, fitina daban. Fitina da ta'un, fitna kuma shine kaifin hankali, basira da wayo da hangen nesa, to shine fitna. Kamalar abin da ke nuna kamalar fitnar bawa, wato kaifin hankalin bawa, wa ma'rifatihi, da iliminsa da saninsa, an ya alama annahu, cewa shi, idan massahu Allahu bisu'in, in Allah ya so ya shafe shi da wani mummunan abu, lam yarfa'hu anhu ghayruhu, babu mai ɗauke masa shi sai Allah. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta, ko wala yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Akwai san wannan yawwa. Ko yana daga cikin babban abin alamar imani, ya zama imani ya tabbata a zuciyarka, irin imanin da zai baka yaƙinin cewa duk abin da ya same ka to dama lam yakun li yukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakun li yusibak. Wannan ginshiki ne a harkar imani, ka samu yaƙini a zuciyarka cewa duk abin da ya same ka to dama can bai zama mai kubce maka ba, ma'ana Allah ya rubuta cewa zai same ka. Abin da kuma ya kubce maka, ka kai wa wura baka samu ba, ka je nema baka samu ba, ka yi kaza, duk abin da ake nema ka je nema baka samu ba, to dama Allah ya rubuta kai ba mai samun wannan abin ba ne. Na taɓa ku kissar wani bawan Allah, saboda ƙarfin yaƙini, shi da kansa yake ba da labarin, an daɗe ko labarin ƙila za ku iya tunowa. Wani saurayi ya yi karatu ya gama, ya samu shahadarsa ta jami'a, tare muka karatu da shi. Ya yi yawo shekara 4 yana yawo da certificate nan bai samu aiki ba. Ya je nan a ce ya haƙuri, ya je nan a ce ya haƙuri, ya je nan a ce ya haƙuri. Wata rana yana sallar walaha zai fita sake neman aiki. A cikin sujada sai ke cewa, ya Allah, na shekara nawa ina neman abin da ban samu ba, na kuma san duk inda na je na dawo in ba kai ka ban ba babu mai bani. Na yi yawon, na yi yawon ban samu ba, kuma zan iya karaɗe ko ina, in ba kai ne ka samu hannu ba babu wannan abu ba zan samu ba. Ya samu wannan yaƙini, shi da kansa yake fita ce wallahi a ranar nan da ya fita ofishin farko da ya je, shugaban wurin tarassa ma ya bismillah tafaddal ga shayi, ya bashi shayi ya zauna. Sauran wurare ce yana zuwa ka ce ma inda na shi, ma inda na shi, ba mu da komai, je ka. Amma wannan ranar ce da shayi aka tare shi, bismillah ga kujera, aka shugaban gun da kansa ya bashi shayi ya sha. Yace me ya faru? Yace wallahi gashi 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 gashi. Sai ce kwanan nan kuwa wani mai wuri kaza mai irin wannan takaddun mun rasa shi a gun aiki, muna neman replacement. Shikenan sai aka ɗauka, sai a ranar ya samu aiki, aka ce je ka, aka cika documentation daga baya. Waye mai masa wannan aiki? Allah. Haka in kana da wannan yaƙinin, bawan Allah, wallahi baka da hujja da zaka ji haushin kowa a rayuwa. Kar ka ji haushin kowa, Allah ya riga ya tsara ya gama. Wahalar farko alama ce ta jin daɗin ƙarshe. Ka samu wannan yaƙinin. Da ka daɗe ka nema baka samu ba, an yi menene aikin babu, an je gunwa ne, an yi wa duk, sai ran da Allah ya yanke. To wanda Allah ya yanke ɗin kuma kar ka manta ka makale sababi, ma'ana wanda ya maka hanyar ka ga cewa shi ne maka, a'a Allah ne dai. Wancan karan ma barin ka idan ya gwada zuciyarka za ka haƙura ko ba za ka haƙura ba. To ran da ka samu komo ka gode masa, kar ka gode ma wani, Allah za ka gode wa. Wancan ɗin shi ma ka gode masa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana wanda baya gode wa mutane ba zai gode wa Allah ba. Ka gode ma sababi a matsayinsa na ya taimaka, amma kuma babbar godiya ita ce ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah taimake mu, Allah ba mu wannan yaƙini. Wa idza nalahu, ina ne? Wa idza nalahu bi ni'matin, kuma sannan ya sami yaƙinin cewa in Allah ya same shi da wata ni'ima, to.
Lam yarzuqhu iyyaha siwahu, wani wanda ba Allah ba, lam yarzuqhu iyyaha, ba zai arzuta shi wannan abun ba. Ma'ana banda Allah babu mai bashi wannan ni'imar. Haka komai ne da farkonsa da ƙarshensa a gun waye? A gun Allah. Kar ka tafi gun wani, kar ka dogara ga wani. Shikenan babban darasin. Kuma sannan babban darasin za mu fahimta a wannan fuska ta biyar shine duk wanda ba Allah din ba, ana gaya maka ba shi da iko. In dai ka gaskata Allah, abin da Allah ya faɗa a Ƙur'ani da gaske ne, to ka yarda cewa wanda ba shi ba ba zai iya ba. Ka yarda da Allah ko baka yarda ba? Kowa zai ce ya yarda. To ka rabu da duk wanda ba Allah ba, ka koma zuwa ga Allah, za ka samu abin da kake so.